Hadiza Aliyu Gabon haifaffiyar garin Libreville ne na Jamhuriyar Gabon. An haife ta a shekarar 1989. Hadiza Aliyu 'yar gidan Malam Aliyu ne wadda dattijo ne. A ɓangaren mahaifinta, Hadiza ɗan asalin ƙasar Gabon ne. A ɓangaren mahaifiyarsa kuma asalinsu Fulani ne daga jihar Adamawa, Najeriya. Hadiza ta halarci makarantar firamare da sakandare a ƙasar haihuwarta, inda ta rubuta jarabawarta ta A-level da burin zama lauya, sannan daga baya ta zaɓi lauya a matsayin kwas inda ta fi so. Ta fara karatun jami'a a matsayin ɗaliba, amma dole ta daina zuwa makaranta saboda wasu matsalolin da suka dabaibaye karatunta. Karatun nata ya tsaya a lokacin, kuma hakan ya bata dama halarci shirin diploma a cikin harshen Faransanci, sannan daga baya ta zama malama mai koyar da Faransanci a wata makaranta mai zaman kanta. Hadiza Aliyu ta shiga Kannywood ne ba da daɗewa ba bayan ta shigo daga Gabon zuwa jihar Adamawa a Najeriya. Ta tashi daga Adamawa zuwa Kaduna yayin da take sha'awar shiga masana'antar fim ta Kannywood tare da ɗan uwan nata. Ta samu damar ganawa da Ali Nuhu kuma ta nema taimakonsa don ya kaddamar da ita a matsayin 'yar fim. Hadiza ta fara fitowa a shekarar 2009, inda an sanya ta a Artabu. Ta samu shiga masana'antar fim ta Kannywood a matsayin ɗaya daga cikin manyan jarumai mata tare da taimakon Ali Nuhu da kuma jagorarta daga baya, Aminu Sharif Momo. Hadiza ta yanke shawarar shiga Nollywood a shekarar 2017 biyo bayan sahun Ali Nuhu, Sani Danja, Yakub Muhammad, Maryam Booth da Rahama Sadau. An saka ta a fim ɗin ta na farko na Nollywood kusa Mike Ezuruonye, Mike Angel da Emanuela a fim mai taken Lagos Real Fake Life. Hadiza Aliyu Gabon ta samu kyautuka da lambobin yabo da dama wanda sun hada da Best Nollywood Award na shekarar 2013 da kuma na biyu Kannywood MTN Award na shekarar 2014 saboda girmamawa da ficewarta a matsayin 'yar wasa. Hadiza ta samu lambar girma a shekarar 2013 daga tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. An kuma ba ta lambar yabo ta Nollywood ta Afirka a matsayin jarumar jaruma, wato Best Actress. A shekarar 2016 Hadiza ta kafa ƙungiyar agaji mai suna Hack Foundation da nufin inganta rayuwar talakawa ta hanyar samar da taimako a ɓangarorin ilimi da kiwon lafiya game da wadatar abinci. Ta zama 'yar wasa ta farko a tarihin Kannywood da ta gabatar da irin wannan taimakon jin kai. A watan Maris na shekarar 2016 ta ziyarci sansanonin 'yan gudun hijira da ke cikin jihar Kano, inda ta ba da gudunmawar kayayyakin abinci, kayan masaka da sauran kayan masarufi da mazaunin sansanin suke buƙata saboda rikicin arewacin Najeriya. Da wannan takaitaccen tarihin jaruma Hadiza Aliyu Gabon, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma ku danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da ɗumi-ɗuminta.